الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء.
Allah sarki.
لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها يصلاها مذموما مدحورا.
Allah sarki.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 22 ga watan Ramadan, muna suratul Isra'i, suran Banu Isra'ila ko kuma mun san abin da suran ke karantaswa. Yau muna aya na 19 ko?
18.
Aya na 18. To muna karatu muka zo muka tsaya akan wace mata ne a duniya take da daraja, a Hindu bintu Auf. Ita ce ta haifi ‘ya'ya mata zalla Allah ya bata. To da Allah ya bata ‘ya'ya mata zalla, sai kuma ‘ya'ya matan sai suka zama sun auri, daga cikin ‘ya'yantan akwai biyu sun auri ma'aikin Allah. To yanzu aihuwa ‘ya'ya mata ya yi amfani ko bai yi ba? Fiƙiu da za mu ɗauka, akwai ke ba soja ba, amma idan ‘yarki ta auri soja to ta zama soja ita ma. Ke ba 'yan sanda ba, amma ‘yarki ta auri ɗan sanda ta zama 'yan sanda, ko ba ka ba ne? Ke ba immigration ba, in ‘yarki ta auri immigration ta zama immigration. Ba za ki taɓa yadda a ci mutuncinsu ba, ba za ki taɓa yadda a zage su ba. Haka ke ba custom ba, idan ‘yarki ta auri custom, ai duk inda custom suke za ki tsare musu mutunci, ko ba ka ba? To wannan yana ƙara danƙon zumunci, yana ƙara ƙauna zamantakewa. Saboda haka ba daidai ba ne inda waɗansu idan an haifa musu ‘ya'ya mata sai su ɓata rai. Haka a ƙur'ani Allah ya ba mu.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا.
Allah ya ce ga waɗansu mutane idan an haifa musu ‘ya'ya mata aka musu albishir cewa ‘ya'ya mata, wato matarsu ta haihu ‘ya'ya mata, sai su ɓata fiska, sai su mutsike fiska, sai ga fiskansu ya cika da baƙin ciki.
يتوارى من القوم ما بشر به.
Wato har sauran abokanai ma za su dinga mishi wato izgili, wai matanka ta haifi ya mace, yanzu nan za ka tsufa, yanzu nan za ta zama maka lashe moni, yanzu za ta zo maka da abun kunya. Haka za su dinga yi, suna yi a lokacin jahiliya. Na'am.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Turab. Allah ya ce ayyumsiku, za ku riƙe ta ne ku zauna da ita, matanka ta haihu ya na mace, a ko kuma za ku bizine ta ne da ranta, kamar yadda Larabawa suke yi su binne ya, tana cewa baba baba kar ku binne ni, kar ku binne ni baba, me na muku, me na muku, ku binne ta a cikin turbaya. Za ku yi mata haka ne? Za ku riƙe ta ku rene ta, ku ba ta tarbiyya na Islama, ku ba ta ilimi, ku ba ta tarbiyya, ku koya mata sana'a, ku yi mata aure, koko za ku kama ta ku turbuɗe ta ku binne ta da ranta?
ألا
Allah ya ce ala, ku shaurara, in ji Allah.
ساء ما يحكمون.
Wanda suka yi aiki ma suka binne 'ya'ya mata, suka kashe 'ya'ya matan, aikinsu ya ɓaci. Allah ya aikin ya munana.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء.
Allah ya ce waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba shine misalin ayyukansu me suke yi.
ولله المثل الأعلى.
Ala misalin Allah, wato misalin su munanan misali, amma misalin Ubangiji shine misali mafi ɗaukaka.
وهو العزيز الحكيم.
A ashe Ubangiji wato mabuwayi ne kuma mai girma mai hikima. Kuma Allah madaukakin sarki sai ya ce wa izal mau'udatu.
وإذا الموءودة سئلت
In an tambaye budurwa aka tambaye ta aka ce da ita,
بأي ذنب قتلت.
wani laifi ne kika yi aka turbiɗe ki da ranki aka kashe ki? Za a tambaye budurwa, haka za a yi tambaya. Saboda haka lallai 'ya'ya mata idan an ba su tarbiyya, wato aka ba su ilimi na addini, aka ba su tarbiyya ta zama uwa na gari, 'ya'yan da za ta haifa to duka 'ya'yan nan za su zama mutanen kirki. Kun gane ko? Don haka shi yasa wa'azi mu galibi 100% ku mata in kun gyaru, al'umma sun gyaru. Saboda haka waɗannan da suke tashi mata ba wahalan girma. Yanzu ka zo nan da shekara 5 ko shekara 20 nan, duk waɗansu ma sun tsufa idan ba mu mutu ba. Saboda 'ya'ya mata yanzu mafi yawa wannan gefen ai matasa ne 'ya'ya mata, nan gefen kuma gefen hagu ai kaga matan aure ne mafi yawa a wajen wannan gefen, ko ba ka ba ne? To wa'azin zai yi, zaka ga duk wata rana sai ka ga waɗannan su ne manyan gobe. Kuma yaran nan suna ɗaukan karatun yana zama a ƙwaƙwalwansu. Allah ya muku albarka. Don haka wannan mata wanda ake kiranta Hindu bintu Auf, ita ce ta haifa ‘ya'ya mata, daga ciki ita ta haifi Zainab. Ita Zainab ta rasu a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya binne ta. Amma ita Maimuna ita ta yi ma manzan Allah ta kaba. Kuma ita ne na ce muku a matan manzan Allah kaf ta samu tarbiyya a gujen jatumarta, tana ajiya. In mijin ya bata, duk in ba manzan Allah ya bata ajiya, to duk abin da ya bata yadda ya zo haka, yadda ya bata haka za a samu. Akwai matan da in miji ya bata abu sai ta buɗe ta duba. Wata kama mijin na kwance za ta buɗe wayansa, wata kuma yana bacci tunda wayan thumbprint ɗin hannunsa ne, yana bacci sai ta zo ta kawo wayan ta manna a hannunsa, yana bacci, shi yana bacci kawai yana haka, sai ta goga hannu, in ya buɗe sai ta je ta dinga leƙawa da waɗansu 'yan mata yi magana, a waye ya yi magana da su, su waye, wai za ta je ta leƙa. Za ki leƙa bala'i, ina ruwanki da wayansa? Ba ruwanki da wayansa, ki bar shi. In ya riƙe ki domin Allah, in ya baki ci da sha, shikenan.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wa an laysa lil insani, shi dan adam, illa ma sa'a, sai abin da ya aikata kawai, in ji Allah.
وأن سعيه سوف يرى.
Kuma dukkan aikin da dan adam ya aikata a gidan duniya, saufa yura, da sannu zai gani, in ji Allah. Summa yujza'ul
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Thumma yujza'ul jaza al-awfa. Allah ya ce sannan sai mu cika masa sakamakon abin da ya aikata. In alkhairi ya ga alkhairi, in sharri ta yi ta ga sharri, in sharri ya yi ya ga sharri. Kowane ɗan adam haka za a yi masa wannan. Ƙur'ani ya ba mu izini.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allah ya ce menene sakamakon matan kirki wadda ta zauna da mijinta lafiya? Ai miji shi ma ya mata sakayya, ya sakanta mata da alkhairi, ya bi ta da addu'a, ya bi ta da kalami masu kyau da maganganu masu kyau. Sakamakon matan da ta yi kirki kenan.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء.
Ga sunan matan wanda ta auri Jafar binu Abi Talib, ana kiranta Asma'u bintu Umais. Asma'u ita ne yar Hindu bintu Auf. Kun gane? Ita ne ta aure, ita ya ne ga sauran matan nan. Kun gane? Ita ne ta auri Jafar binu Abi Talib. Jafar binu Abi Talib, manzon Allah ya ce za ku tafi, Allah ya sanar da ni za ka rasu, amma idan ka rasu tutan nan, wato Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tutan nan. Idan Abdullahi, Allah ya gaya mini shi ma zai rasu. Idan ya rasu, Zaidu bin Haris Sabit shi ma ya karɓi tutan nan. Allah ya gaya mini Zaidu shi ma zai rasu. Kuma al'adar Larabawa ne suna auren matan da tafi su girma tun asali. Shi yasa manzon Allah ya auri wato Nana Khadija. Al'ada ne na Larabawa suna auren wanda tafi su.
Suna auren wanda ya fi su shekara. Ina fata an gane. To ita Asma'u bintu Umais ɗin da ta auri Jafar, Jafar da ya rasu ta yi ta kaba, ta haifa mishi 'ya'ya uku, sai Sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar ya aure ta, amma ya yi khalifa shekara 2 ne shi ma da ɗan wani abu, sai ya rasu. Ya rasu ta haifa mishi ɗa Muhammad. Shine daga nan sai ta yi idda ta ƙare, ma'ana ta kaba ta ƙare, Sayidina Ali sai ya aure ta. Kaga ta aure alul baiti guda biyu, Alu Jafar, Alu Abbas, Ali Aqilu, Ali Aliyu. Waɗannan su ne alu baiti. Ina fata an gane. Kaga ta auri Alu Jafar, ta auri Jafar ɗin da kanshi, kuma ta auri Sayidina Ali, kuma duka ta haifa musu ‘ya'ya Muhammad Muhammad. Kowa san da ya ma sahabban nan sanda suka yi ma manzon Allah takwara. Saboda haka da wannan ne kuke ganin ƙasar Larabawa in ka je, idan ba su san sunanka ba za su kira ka da Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Saboda me yasa? Saboda suna ganin duk kowane ɗan adam baya kyama a ce da shi Muhammad, saboda suna ne mai kyau, suna annabin daraja, suna annabin ƙarshen zamani, kuma shine annabi cikamakin annabawa, mafifici daga cikin annabawa. Saboda haka Asma'u bintu Umais, to bayan ta aura, to rannan sai cacan baki ya haɗa 'ya'yan guda biyu. Wannan shi kuma zai tashi ne akan wa qada rabbuka, ko ka ji wajen ba? To mu je kai shi wajen.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Ai mun ji shi. Wanda yake neman wato gaggawar rayuwar gidan duniya ya ƙi nemi lahira, ajjalnaha, wato ita ce duniyan, sai mu bashi duniyan. Akwai mutumin da duniya kawai ya dame shi, ba ruwansa da alwala, ba ruwansa da hailala, ba ruwansa da istighfari, farillan sallah ba ruwansa, mustaban sallah ba ruwansa, sunnonin sallah ba ruwansa, ba ruwansa da ka'idodin sallah, amma ya iya lissafin kuɗi. Kuɗi in ya fara lissafin kuɗi, ka ji ya yi lissafin, bai da biliyan amma ya iya lissafin biliyan biliyan. Ga wannan kuma zai amfane shi a kabari, kuma zai amfane shi a lahira. Allah ya ce to irin mutanen da suka damu duniya ne, duniya ne damuwansu, ba ruwansu da lahira. Ko a tarbiyya ne zaka ga duniya tarbiyyansu kawai gidan, zaka ga akwai matan da in ka aure matan da duniya ne damuwanta, to ba za ka samu bin Allah ta tare da ita ba. Sallah da kyar za ka tasar da ita. Idan kuna shiri da ita za ta tashi ta yi sallah, amma in kun yi faɗa da ita, in ka ce mata tashi ta yi sallah, sai ta ce kabarinka daban nawa daban, don haka ba ruwanka da ni, ba zan yi sallan ba. Wannan ba daidai ba ne, kada ku yi haka nan. Ina fata an gane. Saboda haka wanda ya nemi duniya ya nemi lahira shine daidai. Amma idan mutum ya nemi duniya ya ƙi neman lahira, ko ka nemi kana so ka yi arziki a duniya, Allah akwai wanda ya yadda a bashi dukiya amma ya je lahira a ƙona shi. Ya yadda a bashi dukiya ba zai fitar da zakka ba. Ta yadda ta yi aure, gidanta ga gidanta 4 bedroom flat, ga BQ boys quarter, ga ɗakin mai gadi, ga store, ga car park, Honda Acura, Lexus, Honda Bygone, ko ga suna an jera latest Honda model, an jera mata a Kano, wato car park din an jera mata. Ta sha ruwan dispenser ba ruwanta, ga freezer ta aje cowtail pepe, a wato ta aje cowtail chicken, beef ta aje a ciki. Sannan ga fridge ta aje wine non alcohol a ciki, wine non alcohol a ciki ta aje a cikin fridge. Ga sunan suna nan model model foreign, ga sunan a ciki. Ba ruwanta kawai ita, ba ruwanta. Ga waya tana riƙe da iPhone, an saka tana nan. Duniya ya dame ta, zaka gani ba ta haila amma ta saka jamfarce a farcenta.
Wannan matan duniya ne damuwarsu, ba lahira ba.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا.
Tana iya irga maka G7 ɗin nan, tana irga maka Germany, America, China, Japan, menene menene, kaza kaza, menene, ta iya irgawa. Amma karanta Fatiha, inda zo za ta karanta Fatiha sai ta ce ghairil magarubi. Kai ne magarubi ai, za ki gaya ma mala'iku. In ai mata magana ce, a ke ba haka ake karatun nan ba, ta ce kai daban da irin wannan, ni fa ba na son irin kakale kakalen nan, ba na son kakale kakalen nan. Can da ku gyalen ma za ta dan rataya. To banda ita, ga Italian bed, ga gado, ga bedsheet mai tsada, ga labulenta da remote take dannawa ya yi fya ya sauka, ya yi shifting. Gashi za ta taba bell, house girl ko kuku wanda ya karanta catering, kato ya fita shekara, amma zai zo ya ce, "Mom, what are you doing, mom? Mommy, me kike so na yi? Me zan miki?" Ta ce, "Okay, I need wallahi, I need pepper soup. Just is don't put the pepper, put it small, don't put it dan mayango." Masu jina a midiya, muna da attarugu mai zafi, yar mayango tana da zafi sosai, shi yasa ne wannan. Amma wanda suke waɗansu ƙasashe ba su san irin wannan attarugu mai zafin ba. Ta ce ma mai aikinta, da Allah kar ka saka attarugu ya yi zafi, ɗan sa kaɗan. Ya durkusa ya ce mata, "Thank you, mom." Shikenan ana kiran sallah, Allah, ladan ya gama dagewa, Allah, har da rufe ido ladan yana bubbuɗewa, yana kaɗa baki, yana rarraba, duka ba ta ji. Wata ma a wayanta ma akwai kiran sallah, tana ji sai ta yi ɓat, har lokacin sallah yayi sai ta yi ɓat, sai ta kashe. Kuma wallahi ba za ta yi sallan ba. To duniya ba ta samu duniya ba, me take so a bata? Ga waɗansu nan ɗakin kwana wahala yake musu, gadon kwanciya wata mattress ɗinta ya yi kamar kwale-kwale, fitsarin yara ya ruɓar da shi. Amma ita ga mattress ɗinta yana kan Italian bed, yana nan, ga ainihin pillow an aje shi har da reserve pillow. In an ɗan kwanta akwai pillow ma wanda za a saka a tsakankanin kafa, akwai ɗan pillow ma wanda za a yi hugging ɗin shi a ɗan kwanta, akwai ɗan yar baby yar dolly wanda an aje ta tana ɗan zazzare ido, a aje ta tana ɗan wasa da ita. Wani daɗi kike so? Ga ɗan gefen nan an aje, ga chocolate, ga gudi-gudi, ga ainihin wato ɗan wani short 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 abun nan wanda za a kek kek a wurin, ga shi na a gefen, ga waɗansu ɗan minti minti wanda yake da ɗan playbo playbo, ga ɗan wasu cigom cigom a can. Haba, me kike so a miki? Ga house girl suna nan suna girmama ki. Kin ki bauta wa Allah, kina bautan duniya, wanda in an je an binne ki a gidan, za a yi fentin gidan, a kawo wata ta zauna a gidan ta yi cross leg. Ke baki kyautata ma mijinki ba, mijin da ya miki gidan ma ba kya kallon shi da daraja. To wani irin ni'ima kike so a miki? Wannan shine ni'iman da muke magana. In Allah ya maka aure, ni'ima ne. Akwai matan da ta yi shekara 50 ba ta yi aure ba. Ai ni'ima ne aure, saboda ibadan mata mai aure da wanda bata da aure, ibadansu akwai bambanci. In kika yi ma mai gida abinci ya ce farin ciki, ke kuma wannan gwauruwan me zaki ba ma miji yayi? Baki da miji. In kin dafa ma boyfriend ɗinki abinci ma, baki daga cikin list ɗin. In kika yi wajoko, in kika samu wani kika yi farka kika dafa mishi abinci, in kika yi wasa ma zunubi zaki samu, domin kila kun yi waɗansu maganganu. Amma mai gidanki in kika ce, "Hi baby," ya ce, "Hi sweetie." Sai ki yi irin na manzon Allah, ya ce mana na Aisha yar fara. To mu ko da 'yan matan suna nan da wankan kanti, dan man bleaching da suke nan ba ruwa, ka ce yar fara da baka ta ƙasa, saboda wata fuskar ta fara, kafan ta baki wuluk, ko ba ka ba ne? To kai ka dan mata soyayya, ko ba ka ce, "Kai wallahi ba ke Indiya ne ba, Indiyan ƙauye ne." Za ta bata rai, za ta ce, "To ni wallahi ba na so."
A'a, abinda ake so a addinin musulunci, mata mutum zai yi wasa da matarsa, amma a sa mata wani suna. Manzon Allah yana sama matarsa suna da suna masu daɗi daɗi hakan nan. Kun gane? Allah ya muku albarka. Wannan Asma'u bintu Umais, to duka ta haifu da Saidina Jafar, ta haihu da Saidina Abubakar, ta haihu da kuma Aliyu bin Abi Talib. To yanzu tana gidan Saidina Ali ne, a gidan ne wannan abun ya faru. To sai wannan Abubakar, wannan Muhammad dan gidan Jafar din, akwai yarinya yar Saidina Hamza. Bayan Saidina Hamza an kashe shi a yaƙin Badar, a yaƙin Uhudu an kashe shi, ya yi shahada. To akwai yarsa yar kankanuwa, kun gane, wannan ana kiranta ita kuma wannan yar, to sai aka bayar reno a riƙe ta. To wannan yar ɗin, wannan yar ɗin da ta taso, akwai matsala da ya faru. To shi sai shi wannan Muhammad babban yana son wannan yarinyar. Yarinyar tana da shekaransu kusan tsara ɗaya ne. Sai Muhammad ɗan gidan Abubakar shi ma yana santa. Sai Muhammad ɗan gidan Sayyidina Ali shi ma yana santa. Za mu ci. To yanzu wanda yake son duniya da wanda yake son lahira za ka haɗa? Wanda shine Allah ya ce ba mu hana ba ku so duniya ku so lahira, domin in ka haɗa biyu shine kayi wayo. Saboda mutuwan nan baka san lokacin da zai zo ba. Ai lokacin da ka samu ni'ima, ka ji ga arziki, ka juya ga kuɗi, kika juya ga kuɗi ga wadata, kin fi ƙarfin cin basmati. Wata fa bata cin shinkafa ya tsincen nan. Na rantse da Allah, in wani miji ya so ma mata shinkafa mai dutsunan nan, to wallahi in ta ga dama tana iya tafiya gidansu ta ci haka kawai ya kawo mini appendix. Yayin su ce a'a ba za ki ci appendix ba, appendix kuma ya kawo miki appendix, a kawo miki appendix. Ba kyau, kada a yi haka nan. Amma waɗansu matan appendix, dutsen mai appendix, wato shinkafa mai dutsunan ma take buƙata, ba su samu ba. Ke kin samu kina izgili. Sai ka ce me?
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wanda ya nemi duniya bai nemi lahira ba, duniya kawai damuwansa, to ya nemi gidan masauki a lahira, shi ne jahannama masaukin shi, in ji Allah.
ومن أراد الآخرة
Amma wanda yake neman lahira, in ji Allah,
وسعى لها سعيها
shine zai wato day and night, dare da rana, ka'in bina'in, za ta ma miji biyayya, za ta yi mishi aiki, wato za ta zama mumina ko mumini zai zama.
وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Mashkura. Aikin da take yi mijinta kawai ya yarda da ita. Allah ya ce ni aikinta ma ya zama abun godiya a gare ni. Idan mata tana ma miji yana farin ciki da ita, ya yarda da ita, to Allah ma yana son matan, kuma Allah yana farin ciki, kuma Allah yana godiya da aiki. Akwai matan da in miji zai dawo gida baya so ya zo gidan saboda halinta ba kyau, zuciyar shi zai tsinke. Shi yasa wani sai kaga kafin ya dawo gida ya zauna a teburin mai shayi, ya take cikinsa, ya ci koyi da abun nan, ya koshi, ya take cikin shi nak. Ya dawo, in ta ce ga abinci, ya ce wallahi ni kama wallahi ina jin zazzaɓi. Ya goshi. Hey, barki ke da tabulun ke ki ta ci ke kadai, tunda ke mugun hali ne. Ke kina so ki koshi ki ji daɗi zuciyanki a faranta miki zuciya, amma ke ba kya so ki faranta ma mai gidanki rai. Wannan kin ɗauko wannan hukunci. Yaya za ku ce ‘ya'ya mata na Allah ne, sannan ku kuma ‘ya'ya maza naku ne? Allah ya ce kun yi wannan rabon yayi daidai? Ba ku yi dabo daidai ba. Sai ce me?
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Allah ya ce in dai duniya ne muna ba mu wanda bai da imani, mai bautan gunki ma muna sa shi ya zama biltibiloniya a gidan duniya, ya zama biltibiloniya, trillionaire, ya zama mai kuɗi, dukiyarsa ma ya zama a duniya ma shine na kuɗi na ɗaya. In dai duniya ne muna bayarwa. Sa'annan kuma in duniya ne muna iya bawa mai imani, mu bashi duniya, mu bashi lahira. Kuma a duniya muna iya bawa wanda bai yarda da Allah ba ma, yana faɗa da Allah, sabo shine shan barasa, shine cin mushe, shine sabon Allah, shine in ya ga dama ba damuwansa ba ne, in ya ga dama zai aje mata kamar guda huɗu a gabansa, ya ce su yi lesbian a gabansa yana kallo, ga kuɗi, sai ce kowace ce ta yi lesbian, ta tuɓe tsirara tuɓur naked, ta yi lesbian A gabansa yana kallo zai biya kuɗi. Za ka yi biya ba za ka yi bala'i a lahira. Kuma a kira sallah ya ƙi yi sallah. Janaban jiya yana jikinsa, janaban gobe yana jikinsa. Duk wanda ya sallah da janaba bai da sallah. Duk budurwar da ta yi sallah da janaba bata da sallah. Duk budurwar da ta yi sallah jinin biki, jinin haila ya ɗauke mata, bata yi wankan haila ba, bata da sallah. Ko matan aure jinin haila ya ɗauke, bata yi wankan haila ba, bata koya ba, bata da sallah. Kuma in ta mutu, manzon Allah ya ce za mu juya, za mu saka wuta yana shiga ta bakinta, yana fita ta duburarta, muna dukanta, muna mata azaba. Manzon Allah aka ce, ya ce wani mata ne ake sa wuta ta bakinta yana fita ta duburarta? Manzon Allah, mala'ika Jibril ya ce masa matan da suke wankan haila ba su iya yi ba. Wankan, akwai matar da ba ta wankan janaba balle wankan haila, matan aure ne. Kuma in an tambaye ta wai tana sallah. Duk matar da ta yi sallah ko ta je ta yi alwala, in ba ta yi wankan janaba ba, ba ta da sallah. Kun gane? Dole ne mata ku koya, ku tambaye mata yan uwanku su gaya muku. Akwai sifatul kamal, akwai sifatul ijiza. Akwai siffa wanda in ka zo ka wanke hannunka kawai, kana wanke hannunka, da ka wanke hannunka kuskure baki kai shekar ruwa kawai, in akwai swimming pool ka fada bunjum, in ka fada kawai shikenan sai ka fito, shikenan sai ka wanke kafanka a waje kawai, shikenan sai ka je ka yi sallah. Wannan sifatul abun nan ijiza kaɗan kenan. Sifatul kamal, cikakken siffa, shine kuma wanda ake yi kamar yadda aka karanta, ko ka wanke ɗaɗɗaya hannu ɗaɗɗaya, alwala ɗaɗɗaya, duk abin da ake alwala ɗaɗɗaya, sannan ka wanke gefen dama ɗaya, ka gefe wanken hagu ɗaya, ko kuma ka wanke gefen dama alwala uku uku kamar yadda ake yi, ka wanke gefen hagu a dama uku, ka wanke gefen hagu uku. In ka wanke ka cuccuɗa, ka wanke kafanka. Wannan shine sifatul kamal a wankan janaba, shine a wankan haila, shine a wankan biki, shine a wankan shiga musulunci, shine a wankan juma'a, shine a wankan in ana so za a je ran idi a yi wanka. Kun gane? Haka ake wankan. Duk wanda bai iya wannan ba, ku samu mata malamai su nuna muku, domin in ba haka ba za ku dinga yi bala'i ne. Allah ya sawaka. Saboda haka wanda yake neman duniya zaka ga ba ruwansa da neman tambayan waɗannan ayyuka. Sai Allah ya ce me?
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Allah ya ce muna ba da duniya ga wanda muke so. Duniyan nan muna bayarwa, mu ba ma wanda yake zagin mu ma. Allah ya ce sai mu ba shi duniya, kuma mu ba ma wanda yake yabon mu, mu Allah yake yabon mu, yake istighfari, sai mu ba shi. Kuma duniyan nan wani ma yana yabon mu, yana bauta mana, yana sallah har goshin shi ya kode, amma bai da ko sisi. Ga wani kuma yana saba ma Allah, tana zagin Allah, ita ne akwatuna, ka san mata akwatuna gujen 12, kuma ita ma she is harlot. Wato ba a gidansu ma take zama ba, ta je ta kama ɗakinta ne ita kadai a wani gari. In an tambaye ta, ta ce wallahi ina aiki ne, ina aikin gwamnati ne. Tana aikin good evening. A yi ta chatting da dare, sai gab sallan asuba shaidan sai ya sa mata bacci. In ya sa mata bacci ba za ta yi sallan asuba ba. To ta ƙi ta yi bautan Allah, amma za ta yi bautan ciki. Kusa abin mamaki, ta ƙi ta yi sallan asuba, can ƙarfe 2 na rana sai ka ji yunwa cikinta ya fara murɗa, sai ka ta tashi tana haka. Da Allah kaɗan nema mini abinci ta kawai ka je ka kawo min da Allah zan ci abinci. Ba ta yi sallan asuba ba, balle sallan azahar. To wannan duniya fa take nema. An gyara jikin nan kwai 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 kwai, kaman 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 koyi. An gyara, a shafa wannan cream da dare, a shafa in bata da wani appointment da dare, da daren nan za a shafa waɗansu mai, a gyaggyara jiki, a gyara, kuma sai a kwanta da man nan. Safiya na yi kuma sai a wanke. Ba sallah. Akwai matan da wallahi in sun yi makeup, amma babu a Najeriya, ni ina faɗan magana ne waɗansu mata a waɗansu duniya ne, kuma ban san duniyan ba. Akwai matan da in sun yi makeup ba sa alwala. Idan za ki yi makeup, ki yi alwala sai a miki makeup. Idan an miki makeup in lokacin sallah ya sai ki yi sallah. In kin san za ki yi alwala, to kar ki ci alele, saboda kar alwalan ke warware ko kosai. Saboda haka mata ku yi alwala sai a muku makeup. In an muku makeup, sannan in lokacin sallah yayi sai ku je ku yi sallah.
Ba ku taba ganin amarya an shirya yi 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 an kaita ba? Ana kaita kafin safe ta je ɗakin mijin, sai ka ji an ce ga amarya ta mutu. Duk a kama, sai a kama ƙawayen amarya a ce sun kashe ta. Alhali ba kya tunani wani irin mutuwa muka san za mu yi. Na san mutuwan da zan yi, ke kin san mutuwan da za ki yi, ko kun san mutuwan da za ku yi, kun san shekaran da za ku mutu. Mai isa ba za ki bauta wa Allah ba? Ga duniya kin samu. Shine Allah yake cewa in dai duniya ne, muna ba ma wanda masu imani, muna ba ma wanda ba masu imani ba, duka duniya muna bayarwa. Wanda yake zagin Allah ma sai ka gan shi da motoci da arziki, kuɗi kamar zai kashe shi. Wani kuma gashi yana bautan Allah bai da ko sisi. Allah ya ce mun yi duniyan ne don mu gwada mu jarrabe ku. Kai da aka baka talaucin, za ka yi haƙuri Allah ya baka, za ka gode wa Allah da talaucin, ko ka za ka ce Allah kai mu mun zo rakiya ne? Akwai wata wanda in ta zo ta ga wata da gold, ta saka zobbin gold, ta saka zobbin gold a nan, ta saka zobbin gold a nan, ta saka ɗan kunnen gold, ta saka yarin gold, ta saka chain ɗin necklace, wato ta saka chain leg, wato a kafanta akwai na gold, zinari, ta saka zoben gold a kafanta, yatsan kafanta ta saka. In ta zo sai ta ce ka layi kuka kuna jin daɗi, mu duniya ma rakiya muka yi. Kuma ga azahar yayi bata tashi ta yi sallah ba. Ai kun ga wannan ita ne take bautan duniya. Wannan ba bautan lahira take ba, lahira take nema ba. Duk ni'iman da aka baki na arzikin gwalagwalai, amma ke ba za ki tashi an kira sallah ba za ki je ki yi sallah ba. Wannan wani irin asara ne. Sai ya ce me?
وما كان عطاء ربك محظورا.
Allah ya ce ai kyautan Ubangijinka bai zama abun hanawa ba, yana ba ma mai imani, yana ba ma wanda yake zagin Allah ma sai ya bashi, yana ba ma kuma wanda yake ma Allah biyayya sai ya bashi. Haka in dai duniya ne, Allah ce ina ba ma wanda dukkan nake so sai in bashi, in ji Allah. Kyauta na ba na hana wanda yake zagi na ma in dai kyauta na ne, in ji Allah. Kana zagin Allah, Allah sai saukar da ruwa a gonanka, gonanka ya fi wanda yake ma Allah bauta kamsu salawati, gonanka ya fi ‘ya'ya, ya fi aihuwa, ka samu kayan gona da yawa. Kai baka bauta wa Allah. Ga wani yana bauta wa Allah, gonan shi ya ɓaci. Ga wani yana bauta wa Allah bai da dabbobi. Ga wani baya bauta wa Allah, ga dabbobi kamar zai kashe shi. Wannan duka duniya ne. Ga wata tana saba ma Allah, akwatuna ta jera su a wardrobe, kaya a cike, saman wardrobe akwatuna kit kit, ga sunan an jera, ga takalma sun fi dozin 10 takalma, amma wallahi ba ta saba, ba ta bauta wa Allah. In ka ce in kika zo gujinta ma, in kina kawo mata labarin sallah, sai ta ce wannan fa ta cika damin mu sallah sallah, sai ka ce tafi, sai ka ce ita ne matan limamin Kaba. Sannu matan liman. Kuma in suka samu masu izgili, to za ta yi sallah, sai a taba juna a ce matan liman, lokacin sallah yayi ne za ki yi sallah, to ki hada hadda namu, muka muna nan mokri ko aki gamu da Allah. Kace me?
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ce duba yadda muka fifita waɗansu akan waɗansu a gidan duniya. Ai ko kun ga wani ma darajar wani yafi wani, yadda ma'adinai nan wani yafi wani. Gold, zinari bai kai gold ba, brass bai kai azurfa ba, ko lu'lu'i bai kai lu'lu'i yafi lu'lu'i yafi azurfa, diamond. Kun gane ko? Ba ku ga inda muka fifita ma'adanan nan ba? To haka ɗan adam yana da daraja, wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani daraja. Wata za a biya sadakinta sai a bada 200,000. Wata sadakinta ma in an bada 20,000 ma a ce to Allah ya sa albarka. Wata sadakinta ma sai an kawo jibajibai biyar a kawo a bata gida a Abuja, ko a bata gida a Port Harcourt, ko a bata gida a Lagos. Mu dai mutanen Najeriya, duk wanda ya gida a wannan wuri ko a Kano, so za a ce yana da gida babba. Wata sai a bata, a zaba mata a wannan wuraren, a ce a bata gida a wurin. Ga mota na hawa, a ɗauko mata Lexus new model ko Mercedes Benz latest 2023 a kawo mata, a aje mata, wajen miliyan 100 ne da wani abu, ko 200 da wani abu ne, ko 100 nawa ne, yana nan dai. Ku yi ko browsing a Google za ku ga Mercedes Benz 2023. Ku yi browsing a Google za ku ga kuɗinsa. In an ba ku kuɗin nan, duka ɗaliban nan kowa sai ta zama mai kuɗi.
Kuɗin wannan marsandin duka ɗaliban nan kowa sai ta zama mai kuɗi a nan. Duk wanda aka ɗauki, duk wanda a cikin nan aka baki miliyan 1 ba zai yi ba? To yanzu aka ɗauko miliyan 300 aka ce ɗaliban nan a raba ma kowa, ɗaliban da suke cikin nan aji a bawa kowa miliyan miliyan ɗaya ɗaya. Wata ɗaliban bata taɓa riƙe miliyan 1 ba, in an bata jikinta ma makyarkyata. Wai wani ne da aka bashi kyauta, aka bashi kyauta da yayi yawa sai ya ce Allah ya isa. Zai gode ne fa, ko zai ce Allah ya saka da alheri, ya ce Allah ya isa. Daɗi metodin mere, daɗi ya yawa. Kun gane? Allah ya muku albarka. Kace me?
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Allah ya ce wanda ya nemi gidan lahira a wayi gari yana aljanna, shi ya fi daraja, shi ya fi girma, shi ya fi fifiko ga wanda ya nemi lahira duniya. A gidan duniyan nan zai zauna, zai bari duka motocin da kika nema da kayan sakawa da kika nema, duk gwanjon shi ake yi. Don Allah ku je wajen da ake rabon gado ku ga yadda ake watandan kayan sakawa. Duk waɗannan kaya da muke sakawa nan, in zan mutu, in za a zo ana rabon gado, Pamton Gezina na saya 100,000 da kaza misali, in an zo ana rabon shi, in na mutu kwata-kwata bai wuce a ce naira 5,000 ba, 1,000 ma za a sa kuɗin. Na muku misali yadda za ku gane ne. Holland, babban Holland, ke Ladidi kina sai da atamfa, babban Holland nawa ne? To mu sa shi 50,000. In an zo ana rabon gado bai ci a sayar muku 1,500 ko 2,000 ba. Me za ki yi? Motar ki haka za a dinga yi, kannan ki ne ma za su ce za su hau, dama tana mana rowa, bari za mu samu. Wata kuma ma kanuwan ki ma za ta ce yawwa tunda ta mutu wallahi ni zan aure mijinta. Wata kawar ne ma za ta ce bari in yi wuf da shi, bari in yi wuf da shi. Sai kaga ta zo sai ta yi lullubi ta zo, salamu alaikum, wallahi na ce bari in maka ta'aziyya, ashe Talatuwa ta mutu. Sai ce to ta sha kwalliya, ta yi kwalliya, ta yi lalle, ta yi design a hannunta nan tana ashe Talatuwa ta mutu. In ta ga mijin bai daga ido ya kalle ta ba, sai ta ce to mu mata addu'a. Mijin zai kalli lalle hannunta, ta ce sallu ala nabi. Allah rabbana atina, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, wallahi kai rashi, wallahi kawan mu aminiya na ne kot da kot. Wallahi in mijin bai rolla ba ta shafa amin, sai ta ce can you help me with number? Ko za ka ɗan taimake ni da numban ka ɗan kaɗan ma diga ɗan gaisawa abin nan. Ok sa triple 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 triple. Daga nan kuma sai a yi triple triple, sai ta yi whoop. Ke kin mutu kin je mala'iku sun an dan a kabarin ma an je kila a August aka binne ki, ga ruwa yana bulbula a kabarin. Limamai ruwan August na dukan sa ce to malam an tona ba ga kabari na bulbular da ruwa. Liman ma don ya cusa a cusa ki a ciki, sai liman ya ce ai ni'ima kenan, ku cusa ta a cikin ruwan. Kana cikin ruwa ne shine ni'ima, ruwa yana cika bakinka. Sai liman ya ce ai ni'ima kenan, ba ku ga ruwa na bulbulowa ba, sai a cusa ki a cikin ruwan, ruwa zai cika bakinki, kasa ya cika bakinki. Mala'iku suna matsawa wallahi su zo su fara tattalla miki mari. Su wannan haƙorin hajin inda hali sai an cire haƙorin. Fixing da ake gaya miki, fixing da kike sakawa, in an yi magana su ce alarmomin nan malaman nan ƙauyawa ne, sai su suna sa ido abin da bai dame su ba suna sa baki. To ni ne na faɗa? Ni ganin ina ruwana? Ina ruwana da ke na san ki ne ma? Ni ba ina faɗan abin da manzon Allah ya faɗa ba ne in samu lada. Ko manzon Allah ya ce kowa mai wa'azi ne, ke ma mai wa'azi ne, ba ce sai ni ba. Ni na zaɓa ne na yi hakan, sana'an annabawa ne, kuma ina yin wannan sana'an annabawa tun da na tashi ina yin wa'azi. Na koyi ne na annab.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Ka ce gaya musu wannan hanya ita ce hanya na,
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ka kira mutane zuwa ga Allah a bisa hujja, da duk wanda ya bi ni. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ban zama mai haɗa Allah da wani ba.
Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya ce duk al'umman kowa ya zama mai wa'azi. Mai fasaran kurma ya zama mai wa'azi, arama yana jan aya mai wa'azi, mai kyamara shi ma mai wa'azi. Kuma ba ku san wani abu ba, mai wa'azi sanadiyan ku ne zai samu rahaman Ubangiji, saboda zama da kuke yi zai ma aljanu ya san aljanu ne? Malami ai baya ganin aljanu, kuma ko aljani zai fito yadda malami zai gani haka kuma za ku gani, sai dai ya fito a suran ko budurwa ko suran tsohuwa. Shi yasa mata masu walakanta mutane, wallahi wata rana aljana za ta rikida. Idan takamanki walakanta mutane ne, ke kina ganin kina da kuɗi, kina riƙe iPhone, ga kin mota, kina izgili, ki bula ma mutane kura da mota, ko kuma a ɗan ɗauko a gyara kan, in an gyara kuma sai a yi ɗan lullubi gyalen, sai gyalen ma wai da gaske sai a ɗan bar shi ya zame. A'a, mai wayo zai bi Allah ne. In kun kalli matan birni za ku ga hijabin su babba daga sama har ƙasa yana jan ƙasa. Ke kuma kina ƙauye baki da ko sisi, hijabin ke yayi ass down, ya zama ɗangale. Ke baki bi Allah ba, kina na ƙauye kina shan wahala, ana miki shagen duka. Ga wannan tana birni, ga mota, ga arziki, ga lantarki, sai ta yi wata 2 ba ɗauke mata wuta ban an ɗauke ga janareto mai Kano za a kunna shi sim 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 yana ba da light. To ke wani daɗin duniya kika samu? Kina zaune kina cin tuwon masara da tuwon kuka da miyan kuka. Wani nima ga wannan ta samu. Ke baki bauta ma Allah ba, baki ma mijinki biyayya ba, baki nemi lahiran ba, duniyan baki samu ba. Ke wani irin mutane ne? Wani yare za muku wa'azi? Ba gara ki da ne masu irin masu shan giya ba. Masu shan giya suka ce a manafi'u, ai akwai dan abun amfani in mun dan sha giya, dan amfanin kawai kawai za mu ga mu sarakuna ne masu mulki, mu ji mu ma waɗansu abu ne. Yanzu 'yan mata fa, yanzu system ɗin da ake yi, na san babu a Najeriya, suna shan totolin, emzolin, benelin, shishan ma sai a ɗauko ƙwaya a zuba a ciki, playboy. In an zuba da playboy sai a sa wannan ya tsotsa, aboki ya tsotsa, baki wannan ya saka. Ka san bakin wannan ko yana da wowo ko akwai infection a bakinsa, a je ya saka bakin wannan, ka saka a bakin wannan. Sa'annan kuma wa yanzu 'yan matan ma wai in kin haɗu shine cocaine zaki sha. Cocaine, ai cocaine ne take sha. Kai babban yarinya ne fa wannan. To babban yarinya, ina ruwan mala'iku da babban yarinya? Kaka girman mala'iku ne, dukan ki za su yi su tattalla miki mari, ba ruwansu. Ana ma mala'iku ga gafara ne? Ka taba ganin ana escort ma mala'iku? Inda ana hana mutuwa, tsoffin shugabannin ƙasarmu na Najeriya da ba su mutu ba, suna da kuɗin da ba za su mutu ba. Kuma idan da ana hana mutuwa, attajirai da suke ƙasar Larabawa da ba su mutu ba. Idan da ana hana mutuwa, da kuɗi yana sayan hana mutuwa, da wanda suke Europe ko America da ba su mutu ba. Idan da ana hana mutuwa, masu kuɗin duniya da suka shiga ƙarƙashin ruwa wai za su je su kalli jirgin Titanic, wallahi da ba su mutu ba. Inda kuɗi na hana mutuwa. Baya hanawa. Wannan jikin in yayi kyau, ba hana ka gyara jikinka ba, ba hana ki gyara jikinki ya laushi saboda mai gidanki ya ji jikinki ya laushi ba, ba hana ki gyara kanki ki kitso, ki gyara kanki a wanke miki kai, a shafa turare kan ne ya dinga kamshi, ba hana ba. Ba hana ba ki yi kwalliya ki saka haƙorin gold a bakinki, ba hana ba. Amma kar ki yi abin da shari'a baya so. Kace me?
لا تجعل مع الله إلها آخر.
Allah ya ce kada ku sanya wa Allah abun bauta na daban kishiyoyi.
فتقعد مذموما مخذولا.
Wannan Alƙur'ani ya kawo dokoki guda 25, amma akwai 10 commandment. Akwai Kiristoci suna da shi a littattafansu, Nasara suna da shi, Yahudu suna da shi. A littafin Annabi Isa ɗan na Maryamu akwai, a littafin Annabi Musa a Taura akwai. Wannan dokoki da za a jeran akwai a cikin littattafansu. A littattafan Isa ɗan na Maryamu, a Tauran, a Injil na Isa ɗan na Maryamu akwai wannan dokoki. In ka samu wanda ya iya karanta Bible zai fito maka da wannan karatun irin shi. Kaɗan ne za a ɗan samu canji, amma akwai mafi yawa akwai.
Haka in ka samu wanda iya karanta abun nan littafin Annabi Musa a Taura, zai fitar maka da irin wannan hukunce-hukuncen da za mu yi. La taj'al ma'allahi ilahan akar. Number one, dokan farko, idan kana so ka gama da duniya lafiya, kar ka sanya ma Allah abun bauta na daban. Wato kada ka je ka ɗauki gunki ka ɗan ajiye a ɗakinka. Yanzu abun da gayu suke yi ma, akwai sex doll. ‘Yan mata kuma kusa abun da suke yi, vibrator sunan abun. ‘Yan mata sunan abun me? Yana amfani da batir, ana sayarwa daga ƙasashen duniya, amma ni ban san ƙasashen ba. Abun wato mazakuta ne na maza, ana saka batir. In an saka batir sai ka ga mace ta kulle ɗaki ba kowa, sai ta saka da shi za ta dinga wasa, ta samu miji. Suna nan a birni ana saya da kuɗi, sai ka ga mace ta yi shiru kamar karatun Ƙur'ani, ba karatun Ƙur'ani take ba, ta kulle ɗaki, wannan abun take yi. Allah ya sauka, Allah san babu a Najeriya.
ليس.
Akwai sex doll, su kuma matasa su ba su yi aure ba, su kuma bolon-bolon ne za a hura shi da abun hurawan shi. In an hura shi, in an hura to tana magana, za a sa mata tana an yi programming ɗinta tana magana, za ta dinga wato romancing kamar yadda mace take magana, tana maka lallashi. Haba, menene kake so? Me zan yi maka? Kaza kaza. To sai ka ga mutum ya kulle ɗaki. Da sun sassaka abun a hotel a hotel, amma duniya ba su yadda da abun ba. Ina ga yanzu maganganu ya yawa sun cire. To amma waɗansu suna sayan abun suna ɓoyewa, sai ka ga a jaka mutum zai naɗe abun zai sa a jaka kamar riga, amma in ya je ɗaki in ba kowa sai ya hura abun da mashin. In ya hura sai ya cika, sai ya zama budurwa, cikakkiyar budurwa da gashi da ido da komai, sai aje sai ya dinga wasa da ita kamar yana wasa da mace. Ku bi ni bashin, za mu yi bayani yin inzani. Matan da ta saya babreta ta yi amfani, ta yi ta biya bukatan kanta, menene hukuncinta a musulunci? Likitoci, fannin likitoci suka ce yana samun mace idan tana amfani da wannan akwai cututtukan da zai kawo mata, kuma ko ta yi aure ba za ta yi sha'awar namiji ba. Kuma namiji saboda size by size ne, Allah ya sawaka. Saboda haka dokan farko, kada ka sanya wa Allah abun bauta na daban. Allah ka yadda wa da hula sharika lahu, Allah shi kadai ne. Ko sai ce me?
فتقعد مذموما مخذولا.
Idan ka sanya wa Allah abun bauta na daban, sai ka zama abun zargi, abun tunkuɗewa ga rahaman Allah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Wa qada rabbuka, Ubangiji ya kafa doka mai ƙarfi. Kun ji na hukunci na ɗaya can ko za ku dinga irgawa. Allah ya kafa doka mai ƙarfi, Allah ta abudu, kada a bauta wa kowa
إلا إياه.
Illa iya, wato sai dai Allah guda ɗaya ake bauta masa.
وبالوالدين إحسانا.
Wato a sakalaini su ne mutane, aljannu da mutane. Su mutane an ce su ma iyayensu biyayya. Kun gane? Bari mu gani ko zai shiga. Sun kawo kissa a ƙarƙashin daidai wannan aya, suka kawo kissa, suka ce sai suka ce to wannan Muhammad Muhammad guda biyu, 'yar gidan wato a Asma'u bintu Umais, wadda jatumata wadda ake kiranta Hindu bintu Auf, ko wanda ta aure a Ja'far bin Abi Talib, ta aure Sa'idina Abubakar, ta aure Sa'idina Ali, kuma duka ta aifa mu Ja'far ta aifa mishi 'ya'ya uku, amma ɗan farko Muhammad, ta aifa ma Abubakar ɗa ɗaya, amma ɗan Muhammad, ta aifa ma Saidina Ali 'ya'ya biyu, Yahaya da Muhammad. Yahayan shi yayi, Muhammad ɗin yayi gwamna a Misra. Kun gane? Lokacin da Amru bin As yayi gwamnan farko, bayan ya sauka Saidina Ali, to lokacin da ya karɓa, lokacin ai Amru bin As yayi gwamna a abun nan, yayi gwamna lokacin da Saidina Umar, lokacin da Saidina Uthman. Kun gane? To yanzu lokacin da Saidina Umar yake gwamna, yake Amirul Muminin, ya ba ma Amru bin As gwamna. Lokacin da ya ba ma Amru bin As ɗin, to lokacin ne wannan lokacin malale da na faɗa muku ɗin nan, kogin take yin malale, ya je ya faɗa ma Saidina Umar, aka bashi wasiƙa, aka zo aka jefa. To bayan ya gama gwamna, sai wannan Muhammad ɗin shi ma ya yi gwamna. To abin da nake so na cire a nan, ana so uwa idan mata ta auri miji, A wani wuri, idan ta fita a gidan mijin, in ta zo ta aure wani miji, a can ta aihu, a nan kuma ta aihu, ba ana samu ba? To kar ta zagi wancan tsohon mijin a idon wannan 'ya'yan wannan sabon mijin. Zai rena, za su rena shi, ko da ya mata abin da babu kyau, ta bar shi da Allah. In za ta yafe, daman Allah ya ce inda za ku yafe, yafewan ake so. Kun gane ko? Amma akwai ma
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Ayya.
ولئن صبرتم وهو خير للصابرين.
Allah ya ce wannan lokacin an ce wannan aya ya sauka ne saboda waɗansu dalilai bayan abin da ya faru a Badar ko a Uhudu. To Allah ya sai ce wala in sabartum, inda za ku yi haƙuri, wa huwa khairul lisabirina. Haƙurin shine yafi alkhairi. In an maka abu, in za ka rama, ka rama daidai wa daida. In mutum ya taka maka kafa, rama takun kafa. Kar ka taka kafan shi kuma ka mare shi. Kuma ku koya ma 'ya'yanku yafiya. Ina fata an gane. Akwai matan da za ta ce wallahi ni bana yafiya, ni bana yafiya. To sai me? Annabawa sun yi. Don wanda ya yafiyan me zai rage ka? Saboda haka Asma'u bintu Umais sai ta bata zagi, sai takun saƙa tsakanin Muhammad ɗan gidan Jafar da Muhammad ɗan gidan Abubakar. Suna son wata yarinya, suna son wata yarinya a gabanta. Kun gane? Wannan yarinyar da suke so ana kiranta Umama, suna santa. To sai ta ce, sai ɗan hayya hayya, kun san samari kuma duk 'ya'yanta ne. Sai Sayyidina Ali ya ce to wannan duka 'ya'yanki ne, amma tun da kina aure na yanzu, ni idan na goyi bayan yaron Jafar, ai dan wana ne, in na goyi bayan shi zai ce don na ce a bashi wannan yarinyan, za a ce na goyi bayan dan wana ne. Dan Sayyidina Abubakar zai ce na mishi bambanci. Idan kuma na goyi bayan dan Sayyidina Abubakar, dan wana zai ce na bar shi, na goyi dan Sayyidina Abubakar. In kuma na goyi bayan ɗana Muhammad, za a ce na goyi bayan ɗana ne. Don haka yanzu ke na baki ki hukunci. Asma'u bintu Umais sai ta ce alhamdulillahi, zan yi hukuncin kuwa. Ta ce to kai ɗan Jafar, babanka mutumin kirki ne, babanka na zauna da shi kuma jikin yana daga cikin mazaje, kuma kyakkyawa ne, kuma shi ga kuɗi daidai gwargwado, kuma yana bin Allah, kuma mutum ne mai kawaici, kuma mutum ne mai tausayi, kuma na zauna da shi bai cutar da ni komai ba. Don haka na ji daɗin zama da shi har kuma yana daga cikin ahlu baiti. Sai ta koma kuma kan ɗan Sayyidina Abubakar, ta ce na auri babanka, na haife ka, don haka Sayyidina Abubakar yana daga cikin abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin kalifai wanda manzon Allah ya fi son shi. Kuma Sayyidina Abubakar yana daga cikin wato siddiqin, yana daga cikin wato masu gaskiya. Kuma Sayyidina Abubakar na zauna da shi lafiya har Allah ya karɓi kwanan shi. Sai ta koma, Sayyidina Ali yana zaune, ga duk Muhammad ukun nan suna zaune. Sai ta ce kai kuma Muhammad dan gidan Sayyidina Ali, yanzu ina auren Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana daga cikin ahlu baiti, kuma Sayyidina Ali yana daga cikin khalifa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Sayyidina Ali yana daga cikin kyawawa kuma matashi, kuma yana daga cikin wato mai ɗabi'a, kyawawan ɗabi'u. Na zauna da shi bai cutar da ni, bai ce da ni komai ba. Don haka yanzu dukkan kunnan 'ya'yan nan ba zan ba ku wannan yarinya ba. Sayyidina Ali ya ce ko da ni ne iyaka abin da zan yi wannan hukunci. Sai ta yi nuna duka 'ya'yanta ne, Muhammad Muhammad nan. Sai ta ce kai ga wata yarinya da zaka je ka aura, jatumarta barde ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo yaƙin Uhudu. Akwai wani babban shaidani ya ce dullini ala Muhammad, duk nuna mini inda Muhammadu yake, ku nuna mini inda Muhammadu yake, zo zan kashe Muhammad. Haba, da ta ji haka waje ya yi zafi, kawai sai ta zo ta tare, ta iya kibiya, ya sare ta ta nan, ya sare ta ta nan, ya sare ta ta nan har ta faɗi. Ta ita bar shi ya je ya tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba tarihin shi nake so na yi ba, har manzon Allah ya ce ya zo kanta bayan tana cikin jinya jini, Sai manzon Allah ya zo kanta, sai ta ɗaga ido, sai ta kalli manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce mata, wance, abinda zan gaya miki, kai ‘ya'yanta ku ɗauke ta ku je ku yi mata magani. Abinda nake so kafin ‘ya'yana su ɗauke ni, ka mini alƙadu'a da ni da ‘ya'yana mu yi makwabtaka da kai a gidan aljanna. Manzon Allah ya ce na miki addu'a, Allah ya bani ya zama makwabtaka kusa da ni. Sai ita wannan sai ta ce wannan ‘yar wannan matan za ka je, kaga jatumarta jaruma ne, ka je Muhammad ɗan gidan Jafar ɗin nan ka auri wannan yarinya. Abinda tarihi yake karantarwa, kun san abinda yake karantarwa? ‘Ya'yan sai suka yi biyayya, sai aka kawo wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Iyayen nan wato ka bautawa Allah, kuma wato ka bautawa Allah shi kaɗai iyaye.
وبالوالدين إحسانا.
Iyayen nan wato ku kyautata musu kamar yadda waɗannan ‘ya'ya Muhammad Muhammad ɗin nan suka yadda da shawaran jatubarsu, wato ba su yi tawaye da ita ba, wato suka yadda. Sai me?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما.
Idan ɗayan biyu daga ciki, bar ku ji wani abu. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce wata rana manzon Allah yana haura mambari, muka je yana cewa amin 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 uku. Sai muka tambaye shi, muka ce ba mu ji wani ya ce ka masa addu'a ba, kuma ba mu ga wani ya maka wani abun alheri ba, amma kana cewa amin amin, ko za ka mana bayani? Ya ce eh, Jibril ne ya zo ya ce duk wanda aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya turbuɗe hancin shi a wuta. Shine sai na ce amin. Na biyu, wanda Ramadana ya zo same shi bai yi aikin alkhairi da zai shiga aljanna ba, Allah ya turbuɗe hancin shi a wuta, sai na ce amin. Akwai amfani ko ba amfani? Na uku, wanda baban shi da maman shi yana nan a gidan duniya bai yi aikin da za su yi farin ciki ba, ya zama sai tsiya ya dinga sa iyayen shi kuka, Allah ya turbuɗe hancin shi a wuta, sai na ce amin. Kun ji dalilin ce mishi amin. Sai hadisi na uku, saura minti nawa? Ya ce saura minti 3, gashi babu lokaci. Da haka uba da uwa, akwai haƙƙin uba akan ɗa, akwai haƙƙin uwa akan ɗa. Na farko, idan uba ya haifi, in zaka haƙƙin uba akan ɗansa, idan ka haifi yaro, in zai haƙƙinka ne, in zai yi aure yaron ka nema mishi uwa ta gari. Ka nema mishi me? Haƙƙin uban ne. Haƙƙi na biyu, haƙƙin uba ne idan za ka sa ma yaro suna in ka haife shi, ka sa mishi suna mai kyau. Kar ka sa mishi suna birkita kaji, ko kuma ka sa mishi suna ɗan wuta. A kar ka sa mishi wannan suna, sa mishi suna mai kyau. Haƙƙi na uku, ka yanka mishi rago guda biyu idan namiji ne. Idan na mace ne a yanka rago ɗaya. Kun ji abin da aka faɗa, kun ji ko? Amma idan namiji ne a yanka rago biyu. Haƙiƙa in akwai sati mai zuwa a yanka a ranar suna rana ta 7, in babu wani sati rana ta 7, sati sha kwana 14, in babu kwana 21, in ya je kwana 21, in yaron ya girma ka ce masa yaro ka girma yanzu ka zama mai kuɗi, kai ma ka je ka saya, kai ma ka je ka sayi rago, ka je ka yanka rago hakika, don ban samu na yanka maka rago ba. Ina fata kun gane. Kun gane? Haƙi nawa? Uku. Wato ka ciyar da shi halal. Haƙƙin uba a kan ɗa, ka ciyar da yaro halal, ka nemo halal, ya ci halal, ya saka halal, ya sha halal, zai samu ilimi mai albarka. Allah ya musu albarka.
Amin.
Haƙƙi na biyar shine ka nema mishi abin yi, sana'a. Ka sa shi ko kanikanci, ko ƙira, ko sana'a, ko kiwo, ko noma, ka nema mishi. To haka nan kuma akwai haƙƙin uba, ɗa kuma akan uba. Wannan haƙƙin uba ne akan ɗa. Kun gane? Gashi wannan wa qada rabbuka yana da yawa da yawa. Za mu aje sai mun zo gobe in Allah ya kai mu, za mu ci gaba da wa qada rabbuka. Kun gane? 10 commandments in za mu ji shi.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana.
Amin.
Yan jaridunmu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Ma'aikatan gidan TV Allah ya musu albarka.
Amin.
Ma'aikatan gidan rediyo Allah ya musu albarka.
Amin.
Matasanmu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Yan matanmu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Samarinmu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Matan duniya Allah ya haɗa mu cikin aljanna. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku.
Amin.
Allah ya haɗa ku da mazajenku cikin aljanna Firdausi.
Amin.
Allah ya sakanta ma alarmomin duniya da albarka.
Amin.
Allah ya sakanta ma alarmomin duniya da albarka.
Amin.
'Yan siyasa mu na Najeriya Allah kai musu albarka.
Amin.
Ma'aikatan mu na gwamnati Allah kai musu albarka.
Amin.
'Yan kasuwan mu Allah kai musu albarka.
Amin.
Mu da muke da buƙata na alkhairi Allah ka biya mana.
Amin.
Wanda yake taimakon addini Allah ka taimake shi.
Amin.
'Yan TikTok Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu yada addini Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Wanda suke yatsawa a social media su ma Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya ba ku sakayya da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya mana rahama da ni da ku gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya tsunduma mu a aljanna.
Amin.
Allah ya damara mu a aljanna.
Amin.
Allah ya kada mu a aljanna.
Amin.
Allah ya kada mu a aljanna.
Amin.
Allah ya wakkila mu a aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu aljanna.
آمين. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.